Wannan ita ce gaskiya mai ɗaci wadda yawancin mu ba mu san jinta ko ba mu san yarda da ita lokacin da ake furtawa. Ƙasar Burkina Faso ta kama wasu ma'aikatan ONG a ƙasar ta wanda suke kwasar bayanan sirri da tura su zuwa wasu ƙasashen waje. A cikin bayanan za ku ji dalla-dalla yadda al'amarin ya wakana da kuma su wane ne mutanen, 'yan wata ƙasa ne da kuma ina ake tura bayanan sirrin. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, muna tunatar da mai kallo da sauraro. Idan wannan shine zuwa na farko, kada a mance da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin ƙarfafa mana gwiwa da sauƙaƙa muku hanyar samun bayananmu duk lokacin da muka sarki a tashar mu ta Zandar TV Pentcast. Za mu fara da gaya muku cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani babban mataki na tsaftace harkokin kasuwanci a cikin ƙasar, musamman ma a babban birnin ƙasar, wato Niamey. A wata sanarwar da ta fito daga ofishin magajin gari na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, babban birni wato Yamai, ta bayyana cewa ƙasar ta haramta sayar da wasu kayayyaki a cikin babban birnin, musamman a bakin tituna. Kamar yadda kowa ya sani, ƙasar Jamhuriyar Nijar tana daga cikin ƙasashen da masu ƙaramin ƙarfi suke amfanuwa wajen gudanar da ƙaramar sana'a a keɓance ko kuma amfani da bararraka domin zagayawa ko tsayawa a bakin titi wajen gudanar da kasuwancin nasu. Amma a halin yanzu ƙasar ta ɗauki wani babban mataki domin tsaftace garin da birnin gabaki ɗaya, kuma ta yi wato ta yi alwashi ko kuma ta yi tabbatar da cewa wannan shine mataki wanda ya fi dacewa da wato da tsaftace babban birnin ƙasar da kuma sauƙaƙa harkokin kasuwanci. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato ofishin na magajin gari, ya bayyana cewa wannan mataki an ɗauke shi ne ba don komai domin tsaftace cikin garin da rage cikowa da cunkoso da kuma tsaftace gari da kasuwanci ga baki ɗaya. Kuma sun ce sun yi wannan abu ne domin ƙara kauce ma hatsari da barazanar da birnin yake fuskanta ta wajen cikowa a bakin titina. Kuma sun tabbatar da cewa duk wani wanda aka kama zai fuskanci hukunci mai tsauri, matakin da zai kai ga amshe mai kayayyakin da yake sayarwa, har ma a ci shi wata tara idan ta kama, kuma har ya yi firsin. Wannan shine matakin da gwamnatin ta bayyana wato ta bayyana irin wannan shine matakin da gwamnatin ta bayyana za ta ɗauka akan duk wanda ya taka doka, musamman ma idan aka kama mutum sama da ɗaya akan karya wannan dokar. Sai dai an bayyana cewa matakin zai ɗan yi jinkiri da fara aiki domin al'ummar da suke gudanar da wannan harkoki a bakin titi su samu cikakken bayani akan wannan doka. Yana da kyau duk lokacin da aka fitar da doka a yi shelarta domin al'umma su san wannan doka. Kowa ya sani akwai irin barazanar da ake fuskanta wajen gudanar da wannan kasuwancin a bakin titina, musamman titin babban birnin ƙasa wanda shine wato cibiya ta wato shine babban birni wanda yake wato present ko wanda yake gabatar da huskar ƙasa ga baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, duk wasu manyan baki ko masu lissafi suna dibi ne da babban birni irin matakin da ake ɗauka. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya, masu gudanar da wannan sana'a ta fannin su ko wanda suka dogara da wannan sana'a sun bayyana cewa wannan mataki ba komai ba ne ba face abu wanda zai kawo tasgaro da ci wato da koma baya ko kuma da samar da rage abin da suke dogaro da shi. Wato kamar yadda kowa ya sani, sun dogara wajen sayar da ƙananan abubuwan da suke da ƙarfin wajen sayarwa, musamman wanda ba su da ƙarfin da za su iya mallakar shago domin gudanar da wannan kasuwancin nasu. Ita kuma gwamnatin ta bayyana cewa wannan mataki ba ta ɗauke shi ba domin ta tauye ma kowa haƙƙi, ta yi ne domin ta sauƙaƙa ma kowa rayuwa a cikin birnin. Kuma ta tabbatar da cewa wannan mataki shine ya fi dacewa da a ɗauka. Haka zalika ta bayyana cewa wannan mataki ba fashi, da zarar lokacin da ta bayar ya cika, to ba shakka matakin zai fara aiki. Jami'an da aka ɗora ma nauyi wajen kame a wannan aikin, to ba shakka za su iya kama mutum da zarar lokaci ya cika wanda aka shelanta wannan doka za ta fara aiki. Fatan mu mutane za a bi doka domin a zauna lafiya. Hukuma uwar kowa ce, duk lokacin da ta ɗauki mataki ya kamata a yi ladabi da biyayya akan matakan da gwamnatin ta ɗauka, kuma a yi ƙoƙari a kiyaye karya dokoki domin a zauna lafiya. Babu wanda ya karyin hukuma ko kuma ɗaukar ko kuma a hukunta shi lokacin da ya karya doka. Fatan mu za a saurari wannan mataki da gwamnati ta ɗauka a cikin. A wani taro na musamman da aka bayyana a ranar Talatar da ta gabata, wato a ranar jiya, ƙasar Burkina Faso ta bayyana kama wasu mutane 'yan ƙasashen waje wanda suke zaune a cikin ƙasar a ƙarƙashin wata ƙungiya ko ONG mai suna Enso, wanda wannan ƙungiya ce wadda ta yi ƙaurin suna a cikin ƙasar wajen gudanar da ayyukanta a cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Bisa wani bincike da masu binciken kwakwaf na ƙasar ta Burkina Faso suka yi, masu nemo bayanan sirri a cikin ƙasar sun tabbatar da kama wasu mutane wanda suka hada da wasu 'yan ƙasar Faransa, wasu 'yan ƙasar Senegal, wato da wata mace mai suna Aminata 'yar ƙasar Senegal, da wasu mutane guda biyu 'yan ƙasar Mali, da kuma guda huɗu 'yan ƙasar Burkina Faso, wanda dukansu suna da alaƙa da wannan ƙungiyar ta ONG mai suna Enso. Kuma an tabbatar da cewa wannan bayanan sirrin da ake kwasa ana tura su ne ga tsohuwar uwar gijiyar ƙasashen AES, wato Faransa, inda take amfani da wannan bayanan sirrin da ake tura mata wajen ci gaba da samun bayanai da kuma sanin cibiyoyi na ƙasashen a halin yanzu ko kuma ƙasar ta Burkina Faso. A wata tattaunawa da aka yi da ministan tsaro na ƙasar Burkina Faso, ya bayyana cewa ƙasar tana fuskantar Barazana wajen kwasar bayanan sirri da tura su wasu ƙasashe, inda ake amfani da wannan bayanan sirrin wajen yakar ƙasar ta kowane fanni, ta fannin tattalin arziki, harkar ta'addanci da wasu abubuwa. Hakan ya sanya jami'an tsaro masu kula da bayanan sirri na cikin ƙasar suke gudanar da binciken kai da kai domin samo bakin zaren, inda a halin yanzu an fara gano cewa ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin ƙasar su ne suke taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen kwasar bayanan sirri zuwa wato da tura su wasu ƙasashe domin sayar da shi ko kuma domin samun wasu abubuwa wanda suke buƙata. Kar ku yi mamaki idan kun ji an ce an kama 'yan Burkina Faso da 'yan Mali a cikin wannan ƙungiyar, ba abin mamaki ba ne ba, domin mutanen mu a halin yanzu akan 'yan silalla abubuwan da za su yi yawa gare su. Duk wani wanda za a iya siye shi da kuɗi, to cikin sauƙi ne zai iya kwasar bayanan sirri ko aiki da masu neman bayanan sirrin da kuma sayar da shi a cikin ƙasashen. Wannan mataki dai ya zo a lokacin da ƙasar ta Burkina Faso ta bayyana aniyar ta ko nasarar da ta samu akan wannan bincike da take yi na samun hanyar da ake kwasar bayanan sirrin ta domin tura ma abokan gaba a cikin ƙasar. Kuma wannan yana ƙara nuni da maganganun da shugabannin mu suke yi na cewa ƙungiyoyi na fararen hula wanda suke cikin ƙasar suna taka muhimmiyar rawa wajen dakushe ƙasashen, musamman ma a wannan tahiya na neman cikakken ci gaba da wato cikakken ci gaba da ingantaccen inci na dindindin wanda ƙasashen suke nema. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sanya ƙasashen guda uku suke iya ƙoƙarin su domin su ga sun dakatar da duk wasu ƙungiyoyin fararen hula a cikin ƙasashen, kuma babu wani abin da zai canza sai abin da ya ci gaba, musamman ma a halin yanzu yanda aka ƙara gano illar su da kuma tasgaran da suke kawa wajen ci gaban ƙasashen. Kasantuwar akwai 'yan Nijar ko 'yan ƙasashe daban-daban da suke aiki a ƙarƙashin wannan ONG ɗin, wasu da daman su ba su so su ce ana bayyana illar wannan ƙungiyoyi. Hakan ya sanya muka yi ma shirin da farko gaskiya mai ɗaci. Wannan abu kowa ya sani yadda ƙasashen mu suke fafutuka domin ganin sun killace duk wasu abu masu muhimmanci, wato ya zamanto na kai da kai ba tare da sanin kowa ba, musamman ma yadda muka kori ƙasashen ba don komai ba domin mu ɓoye duk wasu sirrinmu da kuma sauya ma duk wasu abubuwan da suke da masaniya akai alƙibla. Sai dai kasantuwar suna aiki a ƙarƙashin su, ba su so su an bayyana illar su. To ba shakka babu wani aiki wanda ya fi mana ƙasar mu muhimmanci. Aiki zaka iya sauya shi a duk lokacin da ka so, amma ba ƙasa ƙasa ce. Yanda ba a canza uwa ko uba, to ita kanta ƙasa ba a iya canza ta. Inda aka binne cibin ka, ko da ko ka tafi wata ƙasa ka zama ɗan ƙasa, to babu yanda za a yi wannan ƙasar ta yi maka ƙasar da aka binne cibin ka muhimmanci. Wannan shine abin da muke so ku fahimta kuma mu yi maka mu kiyamar leli. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gane.